لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Suka iso nan ƙasa Madina, wato ƙasar Saudi Arabia, domin gudanar da ziyara da kuma salloli a masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallama. A hakan dai alhazai insha Allahu ba wani matsala, suna nan suna gudanar da abin da ya kamata su yi ba tare da wasu matsaloli ba. Hakanan kuma hukumar alhazai ta ƙasa ta tanadar musu da asibiti ga wanda za su buƙaci zuwa saboda neman lafiyansu. Kuma muna da babban asibiti a nan ofis, hakanan kuma muna da wasu ƙananan asibitota, wato wanda za a ɗan wanda zai buƙaci kawai ya ga likita ne ba dogon wani abu ba, kamar dispensary kenan, a guda uku a inda alhazanmu suka fi yawa. To rayuwa gaba ɗaya dai akwai ƙalubala ko ƙalubale na ake cewa, amma mu duk abin da yake faruwa na wasu ƙalubale insha Allahu hukumar alhazai ta ƙasa tana ƙoƙari ta ga ta magance shi. An samu muna jin ana magana kan ciyarwa da abin nan, to wasu abu ne wanda yau da gobe duk abin da muka ji za mu je mu magance su. To a yanzu dai insha Allahu, bayan ƙorafe-ƙorafe da muka ji da kuma zama da muka yi da mitin da muka yi da su masu ba da abincin, muna fata komai ya wuce kuma ba za mu sake jin wani matsala kamar na abin da ya shafi abin ciyarwa ba. So in dai da wasu tambayoyi kuma shi kenan.
Akan maganar shiga rauda, maganar shiga rauda an fito da wani tsari na sai mutum ya nemi ya shiga. To, a wani ƙoƙari kuke yi wajen ganin cewar kun magance wannan matsala wanda alhazai sun same shi ne a nan kafin su zo ba su da labarin sa?
A'a, in dai banan nan ne alhazai suna da labari. Saboda wannan abu ya faru bara ne. A bara mu ma sai da muka zo suke gaya mana cewa sun yi sabuwar doka cewa duk wanda zai shiga rauda sai yana da permit.